Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna bayani ne akan hukunce-hukuncen aikin hajji. Gabanin mu je hutun rabin lokaci, mun yi bayani bakin gwargwado akan abin da ya shafi Arafa da abin da ya kamata mutum ya yi a filin Arafa da hukunce-hukuncen da suka shafi wannan yini mai albarka. Har muka kai inda muka ce idan rana ta faɗi aka bar Arafa, za a tunkaro a zo Muzdalifa ne. To idan aka zo Muzdalifa, to tana da hukunce-hukuncenta. To kamar yadda muka yi ishara, Muzdalifa wani guri ne farfajiyar filin Allah tsakanin duwatsu da tsaunuka. Allahu akbar! A cikin aikin hajji akwai hikimomi wallahi. Fili ne fa kawai, babu gidaje, babu komai, babu rumfa. Saɓanin Mamina da Arfa akan maka hemomi. Shi fa Muzdalifa filin Allah ne kawai. A da kakan ganka ga ka kwanta tsakaninka da mutumin Iraki, gefenka mutumin Germany, gefenka mutumin Bangladesh a filin Arfa. Amma yanzu tsare-tsare da hukuma take kawo, Allah ya saka musu da alkhairi, an ware ma 'yan Asiya daban, 'yan Afirka daban, 'yan guri 'yan Najeriya daban, 'yan Ghana daban, 'yan Najeriya, 'yan Kaduna daban, 'yan Kano daban, 'yan Katsina daban, 'yan Jigawa daban, 'yan Lagos daban, kowa da gurin shi. An killace ku. Me ake nema a gurin? Ibadar da za ka yi a gurin ita ce magariba da isha'i da bacci. Malamai suka ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ko shafa'i da wuturi ba a rawaito yayi a Muzdalifa ba. Mai isa? Rahmatan lil alamin. Saboda an san kayi na a filin Arafa a tsaye, ka gaji, ka wahala, ka zo Muzdalifa, ka yi magariba, ka isha'i, da ka samu dan abin da ka sa a bakin salati ka kwanta, to shikenan ba a buƙatar ka yi komai, ka shirga baccinka har sai asubahi ta yi. Idan asubahi ta yi, za ka tashi ka yi sallah asubahi a ainihin Muzdalifa. To idan mutum ya samu kanshi a Muzdalifa, hana so ya kwana. Kwanan Muzdalifa wajibi ne ga dukkanin alhazai gaba ɗaya, mazansu da matansu, sai dai masu rauni da mata. Wato dukkanin maza masu ƙarfi wajibi ne su kwana a Muzdalifa, amma masu rauni, muka ce masu rauni, dattawa ko kuma mata, su babu laifi. Su kan babu laifi su bar filin Muzdalifa idan dare ya tsala, an wuce rabin dare, sai su bar filin Muzdalifa su tunkari ainihin wato jamarat, gurin jifa. Abu na farko kenan. Ga namiji wanda ya kwana a Muzdalifa, ana so ya tafi Almash'arul Haram, wani dutse ne a filin Muzdalifa. Wannan dutse ana so mutum ya je ya haushi, ya kalli alƙibla, ya gode ma Allah, ya yi kabarbari, ya yi addu'o'i har sai rana ta yi fatsi-fatsi. Da haka abin da aka fi so a ranar kwanan Muzdalifa, idan garin Allah ya waye, to za ka tafi ainihin Almash'arul Haram, kamar yadda Allah yake cewa fadhkurullaha inda al-mash'aril haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallina thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Da haka wannan yini mai albarka da aka kwana bayan Arfa, aka kwana a Muzdalifa, to in garin Allah ya waye zaka je wannan Almash'arul Haram, ka miƙe, ka daga hannunka kana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka yabi Allah, ka kira, kai ma Allah kirari, ka kururuta Allah, duk wata siffa kyakkyawa ka danganta ta ga Allah. Sannan ka roki Allah ya gafarta maka, ya tausaya maka, ya anshi aikinka, ya sa a yi da kai baɗi, da duk wata buƙata ka ta alkhairi, sai ka roki Allah a wannan guri har sai kaga rana ta yi fatsi-fatsi, rana tana gab da ta bullo, to shi kenan sai ka bar gurin. Mun ce ana son ka je Almash'arul Haram ka hau ka tsaya. To amma kar mu manta, idan muka ce duka alhazai su je wannan Almash'arul Haram, sai a samu cinkoso har akai an yi mutuwa. Me ya kamata a yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsaya a nan, ya ce waqaftu hahuna wal mash'ar kulluha mawqif. Manzo Allah ya ce na tsaya a nan, amma al mash'arul haram dukka filin Muzdalifa gurin tsayuwa ne. Da haka inda ka samu ka kwana, to babu laifi ka ɗaga hannu ka yi ta'addu'o'inka har sai idan ka ga ainihin rana za ta fito, shikenan sai ka kama hanya ka tafi ainihin ka tunkari ainihin aljamarat.
Gurin jifan shedan kenan, kamar yadda Bahaushe ya saba faɗa. Idan mutum yana kan hanya daga ainihin Muzdalifa zuwa gurin jifan shedan, ana so ya tsinci duwatsu guda bakwai wanda zai jefi aljamratul Aqaba da su. Duwatsu ne wanda ake so ka yi ɗibe su madaidaita, kar ka ɗauko su mungula mungula, kuma kar ka ɗauke su yan fitsi fitsi. Malamai suka ce kamar yankan yatsanka da yake da yanka guda uku, to ka wannan yankan na sama kamar shi, sai ka ɗauki dutsen madaidaita guda bakwai. Wasu suna wanke waɗannan duwatsu wajen jifa, wannan bidi'a ne, bai zo a shari'a ba. Wasu kuma za su ɗibi duwatsun manya-manya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan guluwi, ƙetare iyaka. Da haka idan ka je jifan ma sai ga wani zage-zage ke da wasu kalmomi waɗanda ba su kamata ba. To akan hanya ana so mutum ya tafi yana ɗauke da waɗannan duwatsu guda bakwai har sai ya tafi jamarat. Jamarat wani guri ne da ake yin jifa. Jamarorin nan guda uku ne: akwai ƙaramar jamra, akwai ta tsakiya, akwai babba. Akwai jamratul sugura, jamratul wusta, jamratul Aqaba ko kuma jamratul kubra. Ita jamratul kubra ita ce ta ƙarshe, ta fi nesa da Mina, ta fi kusa da Makka. Da haka a ranar sallah za ka wuce jamratul sugura da wusta, sai ka je jamratul Aqaba ka jefe ta. Haka ake so mutum ya yi. Idan ka ɗibi duwatsun, idan ka tafi, sai ka je gurin wannan jamra, sai ka fuskance ta, sai ka sanya garin Mina a damanka, garin Makka a hagunka. Da haka ga jamra a gabanka, sai ya zama Mina tana damanka, Makka tana hagunka. Haka aka fi so. Amma in ka koma ɗaya ɓangaren babu laifi, domin ƙaton gini ne gashi nan iyakan ganinka, wanda gwamnatin Saudi Arabia, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya musu tukuici da gidan aljanna. Kowa ya sani da muna yara gurin jifa ɗan guri ne mai faɗi, faɗin shi da bai wuce faɗin kafaɗa ta sau biyu ba ko sau uku. Amma yanzu sai an samu mutum iri na mai jiki iri na kila 40 ko 50 sun jeru, shine faɗin jamra. Sa'an nan ga tafiyar ƙasa, ga hawa na ɗaya, ga na biyu, ga na uku. Da aka an riga an yi shiri kyakkyawa ga alhazai, wanda babu wanda zai iya cutar da wani ko kuma ya cutar ne ya mutu ko makamantan haka. Shi dai gurin jifa kam babu matsala. In ma akwai matsala sai dai a wani guri ba inda muka faɗa ba. Alhazai shaida ne akan abin da muke faɗa. Da haka haka ake so. Sai ka ɗauki wannan duwatsu kowanne guda ɗaya kana yin jifa, kana Allahu akbar, kana jifan wannan dutsen, wannan allon na jamra ɗin. Da yawa wasu aka ce jifan shedan, wani yana tsammanin shedan zai gani. A'a, ba shedan zaka gani ba, gini ne zaka gani kawai ka jefa. Shari'ar musulunci ta ce ka yi jifa a gurin. Kuma alhamdulillahi gwamnatin Saudi Arabia ta yi shi ginin mai faɗi, sa'annan a gaban shi kuma an kewaye shi da wani gini ya kusan kawo tsawon kwankwaso na. Malamai suka ce abin da ake so ga alhaji, idan ka ɗauki dutsen ka jefi wannan allon dutsen, ana so ya faɗo cikin rami, kar ya dawo baya. Suka ce idan ya dawo baya jifan bai yi ba, amma idan ya fada cikin wannan ramin jifan ya yi. Har sai ka jifa wannan allon so bakwai, to shikenan ka gama jifanka. Kowane jifa kana yi kana yin kabbara, Allahu akbar ka jifa, Allahu akbar ka jifa, har sai ka yi guda bakwai. Daga lokacin da ka jefi jamratul Aqaba, talbiya ta ƙare. Shi yasa baya kuka ji muna yawai cewa mu yawaita talbiya: labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Domin da kai jifi jamratul Aqaba kuma jifa ya ƙare, sai baɗi in ka dawo aikin hajji ko kuma idan Allah ta'ala ya kaddara ka zo umara. Amma daga nan kuma talbiya ta ƙare, ba inda zaka je kai talbiya kuma ka samu lada, sai dai idan karantar da al'umma musulmi kake yi, to wannan kan zaka iya yi ka samu lada. Amma a gida haka kawai idan ka yi ba shar'anta maka ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To sai wata matsala da ake samu game da jifa. Mata da aka ce an ba su daman su bar Muzdalifa a tsakiyar dare, shin za su zo su yi jifa ne a cikin dare ko ba za su yi jifa ba? Magana mafi inganci shine ba za su yi jifa ba sai garin Allah ya waye. Domin su kansu mata da aka ce su bar filin Muzdalifa, da tsofaffi masu rauni da marasu lafiya, an ce su bar gurin ne don su iso da wuri. Garin Allah na wayewa su yi jifa su gangara su tafi Makka. Da haka ba a yin jifa sai lokaci yayi. Jifar ranar sallah ba yin shi sai da safe.
Jifan 11, 12, 13 ba a yin su sai rana ta yi zawali. Idan rana ta yi zawali ta lokacin ake. Da haka in muka zo bayani akan jifan 11, 12, 13, za mu yi bayani bakin gwargwado insha Allah. Abu na gaba cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta game da abin da ya shafi wannan yini mai albarka a ranar sallah, mu fahimci cewa ranar sallah Alhaji yana da ayyuka guda huɗu wanda malamai suka hada suka samu suna ranhab: arramiyu, annaru, alhalqu, at-tawaf. Waɗannan su ne ayyuka guda huɗu wanda Alhaji zai yi a ranar sallah, kuma haka ake so ka yi su a jere. Ka yi jifa, mun yi bayani akan jifa, ka gankara, ka yanka yankan dabba ka ta hadaya, ka yi aski, ka yi tsawafi. Idan ka jera su a haka, alhamdulillah. Idan baka jera su ba, ka gabatar da wani ka jinkirtar da wani, shi ma baka yi laifi ba. Da haka yanzu mun bayani akan jifa, wanda shine aiki na farko wanda ake so a yi a ranar sallah. Da mutum ya yi wannan jifa, to shiken sai ya je ya yi yanka. Idan ka samu ka je ka yi yanka, fa biha wa ni'ima. In baka samu ka yi yanka ba, sai ka je ka yi aski. Kamar yadda na faɗa, ayyukan ranar sallah guda huɗu ne: jifa, yankan dabbar hadaya, aski, dawafi. Da haka haka ake so ka yi su a jere. Manzala yana yin jifa sai ya je yanka. Ya yankan nan yake? Bahimatul an'ami, dabbobin da ake yin hadaya da su, su ne wanda ake layya da su ko kuma aikin aƙiƙa da su, wato suna da su. Sai dai malamai suka ce a wajen suna da wajen layya rago ya fi daraja, amma a gurin hadaya raƙumi ya fi yawa. Me yasa raƙumi ya fi yawa? Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi raƙumi ya yanka, kuma da ya tashi yankawan sai da ya yanka 100. Wannan yana tabbatar da magana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi lokacin da aka tambaye shi wani aikin hajji ne ya fi, sai ya ce aikin hajjin da aka fi yawaita talbiya kuma aka fi yawaita yanka dabbar hadaya. A nan nake so in yi nasiha ga alhazai, musamman alhazanmu da suke zuwa daga Najeriya da makamantan irin wannan. Sai ga Alhaji ya kashe kuɗin shi, wani ma ya manta ana biyar hadaya. Amma alhamdulillah, yanzu waɗannan shekaru gwamnatoci sun fito da tsare-tsare, musamman a Najeriya akwai Jaiz Bank, wanda daga wannan shekara ta 2015 aka fara. Duk Alhaji zai iya biyan kuɗin hadayan shi tun daga Najeriya. To da ka biya kuɗin hadayarka daga Najeriya, ka wuce wannan gurin, babu ruwanka sun yi ko ba su yi ba, kai ka riga ka biya. Muna kyautata zaton sun yi maka a wannan ranar. In ma ba su yi maka a wannan ranar ba, za su yi a washe gari. Da haka ita yankan dabbar hadaya kwanaki 4 ne, da ranar sallah da kwana 3 da zai biyo bayan ranar sallah, su ne ayyamu tashriki. Da haka dabbar da aka fi so shine raƙumi ko saniya. Babu laifi mutum huɗu su haɗu su sai saniya su yanka. Babu laifi ka yanka rago ko akuya ko bunsuru ko tinkiya ko makamantan wannan. Lokacin yin yankan, in kai za ka yanka, kada mu manta ana son ka yi bismillah, ka ce Allahu akbar, sai ka ce Allahumma taqabbal minni, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance na yi. Idan ka yanka dabbar hadayarka, babu laifi ka tsaya a gasa maka, a soya maka ka ci. Idan ka ci, ka kyauta. In kai sadaka shi, ka kyauta. Allah ta'ala yana cewa wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair fadhkuru ismallahi alaiha sawaf fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tarra. Zaka iya ci, zaka iya yin sadaka, zaka iya kyautarwa, babu laifi. Kuma kamar yadda muka faɗa, mutum bakwai za su iya haɗuwa su sai raƙumi ko su sai saniya su yanka. Wanda kuma bai da daman yin yankan nan ba, kai kuma ya yi aikin hajjin tamattu'i, to shi Allah ta'ala ya ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka ashratun kamila. Allah ya ce sai azumi guda 10, azumi ƙwaya 3 a cikin aikin hajji, azumi guda 7 idan ya koma ƙasarsu. Sai Allah ya ce tilka ashratun kamila. Idan ka hada 3 da 7 zai baka 10 kenan. Kuma waɗannan azumi da aka ce wanda bai iya yin hadaya ba ya yi su, in ka ga dama za ka iya a ayyamu tashriki 11, 12, 13, kwanakin mina kai azuminka. Saboda Nana Aisha tana cewa ba a ba kowa dama yayi ainihin azumi ba a ayyamu tashriki sai wanda bai samu daman yin hadaya ba. Da haka wanda kuɗin shi suka ƙare, kila aka sace mai ko wata musiba ta same shi, to shi kenan sai hadaya ta faɗa kan shi sai ya yanka.
Wato hadaya ta faɗa kan shi, sai ya azumi. A nan ba a cewa mutum ya je ta siyayya, ya ta shirita da kuɗin shi ya kakkashe. Wani yana zuwa Saudi Arabia sai ga ya sai kyamara ta riyal 1000 ko ta 800, shi ke rabin guzurin shi ya tafi, ya je ta ɗauke ɗauken hoto, bai yi aune ba, sai an ce a zo a kawo kuɗin hadaya, sai ya ce shi ya manta, sai ga kuma yana kama kame. A muna batun cewa mutumin da kaddara ce ta same shi, bai kila kuɗin shi suka faɗi ko aka sace ko makamanta. Amma kai da ka sai kyamara, idan ka zo ka ce to ni yanzu gashi ban da kuɗi, sai a ce ina guzunka, sai ka ce ka sai kyamara, sai mu ce to ka sai da kyamarar ka. Idan ka sai da kyamarar, sai ka je ka biya dabbar hadaya, domin ba ɗaukan hoto ka zo yi ba, abin da ya kawo ka, ka zo yin aikin hajji ne. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yin wannan aiki mai kyau. To daga lokacin da mutum ya yanka dabbar hadaya shi, idan shi zai yanka da kanshi, in kuma ya biya ne ya biya, to shikin sai ya je ya aski. Askin nan, kamar yadda muka faɗa gurin umara, ana son ne ka yi salkwabo, wato aski da reza ko kuma da ainihin wato reza ko kuma ainihin aska wanda zaka aske gashin ka gaba ɗaya. Manzo Allah ya fifita wannan aski akan wani aski. Manzo Allah yana cewa Allahumma arhamil muhalliqina, sahabbai suna cewa wal muqassirina. Manzo Allah ya yi ma waɗanda suka yi aski da reza addu'a su uku, sa'an nan ya yi addu'a ga wanda ya yi da almakashi ko kuma da ainihin kilifa addu'a su ɗaya. Wannan in ana batun aski maza kenan. Mata su ba su aske gashin su gaba ɗaya, sai dai su yi saisaye, su tattara gashin su, su ainihin yanke ɗan saman shi ɗan kaɗan. To shi kenan, idan ka yi wannan, to ka yi tahallulul asgar. Duk abin da ya haramta a gare ka, to yanzu ya halasta a gare ka. Sai dai matarka ce ba za ka kusance ta ba sai har ka yi tawaful ifada. Idan ka yi tawaful ifada, ka gama aikin hajji. Idan ba ka yi tawaful ifada ba, to kuma kana nan a cikin kurkuku na ƙangi na ba za ka yi waɗansu abubuwa ba. Shine babban abin da ba za ka bi, shine ka ba kusanci iyalinka ba. Amma idan ka yi aski, ka yi jifa, to shikenan wannan ihramin da ka sa kana daman ka cire shi, ka sa kayanka na gida, ka sa hula, ka sa takalmi da makamantan haka. Yaushe ne za ka yi tahalluli na 100% Shine in ka yi tawaful ifada. Idan muka zo darasi na gaba, insha Allah za mu yi bayani game da abin da ya shafi tawaful ifada. To shikenan, daga wannan lokaci ka yi tahalluli, sai ka gangara ka tafi Makka, ka zo ka yi tsawafi. Idan ka iya yin haka, fa biya wa ni'ima. Idan ka ga ba za ka iya yi ba, to daga lokacin da ka yi jifa, ka yi aski, sai ka juyo ka dawo garin Mina. Idan ka dawo garin Mina, sai ka yi wanka, ka cire tufafinka, ka zauna ka yana kabarbari har sai ka gama kwanakinka na Mina. Idan ka koma Maka, sai ka je ka yi tawaful ifada. Idan kuma kai a ranar sallah, haka aka fi so. To idan ba a manta ba, na ce ayyukan ranar sallah guda huɗu ne: jifa, yanka, aski, tsawafi. Haka ake so. Idan ka yi su a jere, haka ake so. Amma idan ka zo ranar jifa ka ga cunkoso, sai ka fara yin aski, ba laifi. Ko ka fara yanka dabbar hadaya, ba laifi. Ko kuma daga filin kwanciyar da kai a Muzdalifa ka wuce Maka kawai ka yi tsawafi, babu laifi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama yin aikin shi, ya dawo Mina, yana sai sahabbai suka taru: "Ya Rasulullah, ya kai aikin hajji?" Ya ce: "Aini bayan an sauko a Arfa, na kwana a Muzdalifa, sai na je ne jifa, sa'an nan ne yanka, sa'an nan ne aski, sa'an nan ne tsawafi." Sai wani ya ce: "Kash, ya Rasulullah, aini sai da ne aski, sa'an nan ne jifa." Sai Annabi ya ce: "If'al wala haraj." Wani sai ya ce: "Ya Rasulullahi, aini sai da ne dawafi, sa'an nan na yi jifa." Annabi ya ce: "Wala haraj." Sahabin da ya rawaito hadisin ya ce: "Fama su ila yawma idhin an shay'in quddima aw ukhira illa an qala if'al wala haraj." Babu wata tambaya da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar sallah, ranar da ake waɗannan ayyuka guda huɗu, aikin da aka gabatar ko aka jinkirtar, face Annabi ya ce: "If'al wala haraj." Wannan sauƙi ne aka kawo ma al'ummar musulmi. Sai dai na sani ko wani malami da ya rubutu ya sa littafin If'al wala haraj, sai ya buɗe ƙofofi da yawa. Komai ma kaga dama ka jinkirta, kaga dama ka ainihin gaggauta shi ko ka jinkirta shi. Manya-manyan malaman addinin musulunci sun mishi raddi. Cikin waɗanda suka yi mishi raddi akwai babban malaminmu a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Allah ta'ala ya ƙara tsare mana shi, ya ƙara rayuwar shi albarka. Shi ma ya yi littafi, ya ma wannan littafin raddin, ya ce tabbas akwai sassauci a aikin hajji wajen ƙaddamar da wani abu ko jinkirtar da wani abu, wato gabatar da wani aiki ko jinkirtar da shi, amma a wannan ranar, domin cewa aka yi fama su ila yawma idhin, a ranar.
An shay'in qaddima aw ukhira illa an qala if'al wala haraj. Wannan dai mas'ala ce ta malamai, suna nan suna ainihin tattaunawa, suna ƙara ma junansu ilimi. Mu dai ɗaliban ilimi muna yi ne a takaicen da kowa zai gane. Da haka duk ayyukan da ka iya gabatarwa ko ka jinkirta a ranar sallah ba ka yi laifi ba. Ya tabbata a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga nan sai tawaful ifada. Amma gabanin mu shiga tawaful ifada, dole in yi ban kwana da ku, saboda ana nuna min lokacin da aka shirya aka tsara ma wannan shiri ya riga ya kawo ƙarshe. Ina mai barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi, sai mako mai zuwa idan Allah ta'ala ya sa muna da rayuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.